الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To kamar yadda muka ci gaba da bayani akan abin da ya shafi muhimman ayyuka da sana'o'i waɗanda musulmai ya wajaba su shiga cikinsu kai tsaye saboda ci gabansu da ci gaban addininmu na musulunci. To daga cikin abubuwa da ya wajaba musulmai su mai da hankali a kai, kamar da muka faɗa, akwai harkar likitanci wanda yake da fannoni daban-daban. Yana da kyau musulmai su dage da wannan fanni sosai. Wannan zai rage mana fita ƙasashen waje don neman magani. Idan an samu ƙwararrun likitoci a cikin musulmai, an buɗe asibitoci da kayan aiki isassu, to wannan zai rage wa musulmai fita ƙasashen waje don neman magani, kuma zai ƙara jawo tattalin arziki a ƙasashensu. Wasu ma da suke wasu wurare za su riƙa zuwa neman magani. Wannan yana da kyau ƙwarai da gaske, kuma kar a damu da yawan kuɗin da ake kashewa a harkar neman ilimin sanin magani da likitanci, domin abu ne wanda yake amfanar al'umma, kuma Allah subhanahu wa ta'ala shine mai warkarwa, kuma kowane ciwo yana da magani, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani, likulli da'in dawa, kowane ciwo yana da magani, alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba shine bai sani ba. Saboda haka a dage a shiga wannan harka ta koyan aikin likitanci. Allah taimake mu. Sannan harkokin sadarwa na yau, su intanet, waɗannan wayoyi da kamfanoninsu daban-daban, wajibi musulmai su dage duk abin da ake yi su ma su shiga ciki, su sa jari, watakila ma su zama su ne masu ƙirƙiran abubuwa ɗin, domin abubuwan da ake ƙirƙira a yanzu da babu su, kuma abubuwan da za a ƙirƙiro nan gaba Allah kaɗai ya san yawan su. Saboda haka ya zamanto musulmai da Allah ya yi musu baiwa da hankali, Allah ya yi musu baiwa da ƙwaƙwalwa, Allah ya yi musu baiwa da addini, Allah ya yi musu baiwa da Alkur'ani, Allah ya yi musu baiwa da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya yi wa musulmi baiwa da karanta tarihin magabata, irin yadda suka ci nasara da kuma yadda aka yi wasu ba su ci nasara ba. To musulmai suna da waɗannan abubuwa. Saboda haka wajibi ne zamanto masu zurfafa bincike don gano abubuwa waɗanda za su amfani duniyar musulunci, su amfani ma sauran al'umma gaba ɗaya. Saboda haka wajibi musulmai su ci gaba da dagewa ta hanyoyin sadarwa a irin na yau na zamani, kuma in Allah ya so zuwa gaba musulunci shine zai rinjaya da yardar Allah in musulmai sun tashi sun yi aiki. Allah taimake mu. Sannan daga cikin harkoki da ya wajaba musulmai su dage su ci gaba da yi, harkokin wato maɗaba'a, wato wurare na buga littattafai da wallafar jaridu da kuma mujallu da sauran harkokin buga takardi da sauransu. Wannan wajibi ne musulmai su dage akan wannan harka, domin wannan harka ita ce a yau take ci. Idan mutum ya fi ka surutu sai ka ga iya ta faɗan ƙarya har ka amince daga baya. Amma idan musulmai ne za su faɗi gaskiya, ba za su faɗi ƙarya ba, ba za su yi wa kowa sharri ba, ba za su cuci kowa ba. Saboda haka musulmai su dage su shiga wannan harka ta maɗaba'a, wato wuraren buga takardi da jaridu da sauran kayan amfani na yau da kullum. Sai abin da ya shafi wasu abubuwa da suka shafi harkokin kayayyakin gyara na motoci, kayan gyara na jirage, kayan gyara na babur-babur, kayan gyara na kekuna, na ɗinki da na hawa, da sauran kayan gyara na rediyoyi da sauransu. To yana da kyau musulmai su dage su shiga wannan harka sosai. Bai kamata a ce a samu babban gari na musulmai amma a samu waɗanda suka mallaki harkokin sai da waɗannan kayayyaki a samu ba musulmi ba ne. Lallai musulmai suna da sakaci a wannan wuri. Don Allah a tashi tsaye a shiga wannan harka da sunan Allah, a faɗaɗa harka ta wannan layi, domin dole ne rayuwa a yau ba ta cika sai an samu irin waɗannan abubuwa na kayayyakin gyara. Wani lokaci ma sai ka tarar da Akwai waɗanda ba sa yin aiki wata rana daban, sai a zo a ce idan ana buƙatar za a sai kayan gyara, sai an nemi mai wannan mutumin, ya ji an nemo shi a inda yake, watakila ya zo ya sayar, watakila ya ki sayarwa, watakila ya sayar da tsada. Amma in musulmai ne suke wannan ayyuka, kaga shi musulmi ba ranar da aka ce kare ya kasuwanci. Inda aka hana shi yin kasuwanci kawai shine idan an yi kiran sallar Juma'a, kira na ƙarshe, daga nan ne aka hana shi yin dukkan mu'amala, sai dai ya tafi sallar Juma'a, kuma idan ya gama ma zai koma kan harkarsa. To kaga musulmai shi ba da wani lokaci da zai ce baya aiki, ko kuma ba wata rana da aka ware masa wanda ya ce yake baya aiki a cikinta. Saboda haka muna fata musulmai su tashi tsaye don sai da kayayyakin gyara na karafunan da ake amfani da su yau da kullum. Sai maganar sai da kayan, wato abin da ya shafi kayan gini. To kayayyakin gini, rayuwa kamar da muka ce kullum musulmai su suka fi karuwa, don su suke da yawa, su suke haihuwa, su Allah subhanahu wata'ala ya ba su dama za su iya auren mata biyu ko uku ko huɗu, ko kuma a tsaya a ɗaya kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani mai girma. Saboda haka musulmai su suka fi kowa buƙatar wurin zama. Saboda me? Saboda yawansu. Musulmai su suka fi buƙatar wurin zama saboda me? Saboda suna da faɗin ƙasa, suna da wurare masu albarka. Saboda haka musulmai muna buƙatar gina gidaje, muna buƙatar gina masallatai, muna buƙatar gina kamfanoni, muna buƙatar gina makaranti, muna buƙatar gina gidajen marayu. Waɗannan duka fa muna da buƙatar su. To idan aka samu musulmai ba sa sai da kayan gini, ko kuma mafi yawansu ba su damu da wannan harka ba, kuma amma dole su suka fi buƙatar kayan, to kaga akwai matsala kenan. Saboda haka muna kira ga musulmai duk inda suke su tabbatar da cewa sun shiga harka ta sai da kayayyakin gini. Shi musulmi in zai yi sana'a ko zai yi kasuwa, zai yi da sunan Allah, ba zai cuci kowa ba, ba zai zalunci kowa ba, zai samu riba kuma zai taimaki addininsa da ribar. In an zo neman taimako don daga addinin Allah, zai ba da gudunmawarsa. Amma idan ba musulmi ba ne, idan aka zo taimakon addini da wuya ya taimaka. To kaga ashe akwai buƙatar in muna so addinin namu ya ɗagu na musulunci, to sai mun shiga cikin harkoki na rayuwa inda ake samun dukiya don mu taimaki addinin namu na musulunci. Abubuwan da suka shafi kayayyakin lantarki, nan ma za a samu da yawa daga cikin musulmai a wurare daban-daban suna sakaci, sai a nemi musulmi da yake sai da waɗannan irin kayayyaki a rasa. Kuma kayayyakin lantarkin nan, kamar da muka faɗa, tunda musulmai ne suka fi buƙatar gidaje don sun fi yawa, ko kaga ashe akwai buƙatar kayan lantarki da sauransu. Waɗannan abubuwa na lantarki dole ne musulmai su shiga harkar sosai gadan-gadan. Don me? Don a nema a samu kuma a yi ciniki da sunan Allah. Daga cikin abubuwa muhimmai a wannan zamani akwai gidajen saukar da baƙi, wato hotaloli da ake saukar da baƙi, ake biyan kuɗi a kwana. Idan musulmai ba su shiga wannan harka ba, to fa ba za su hana wani ya shiga ba. Idan ba su suke yin harkar ba, to fa har yanzu ya nuna akwai naƙasu ga musulmi, domin ba za ka fasa yin tafiya zuwa wani gari ba, ba za ka fasa yin tafiya zuwa wata ƙasa ba. Idan ka je garin da ba musulmi ne suke lura da irin waɗannan gidaje ba, ko kuma ba nasu ba ne, to fa a ƙarshe dole za ka je ka sauka a gidan da ba ka da tabbas ɗin yadda gidan yake. Sa'an nan kuma watakila abincin da za ka ci ma ya zamanto akwai wani abu wanda addinin musulunci ya haramta ci. Saboda me? Saboda musulmi ba su shiga ba, waɗanda ba musulmi ba sun shiga. Saboda haka akwai buƙatar duk inda musulmai suke a yi ƙoƙari a gina gidaje na saukar baƙi da ake kamawa a kwana, sannan kuma a biya kuɗi. Idan muka duba a gidaje da ba musulmi ne suke gina ba irin waɗannan, ba sa kiyaye dokoki. A gidan da musulmai suka gina, za ka tarar da an gina gida, an yi masa tsari na addini, An nuna maka ga masallaci, ga na za a yi sallah da sauransu. Amma fa idan ba musulmi ba ne fa, mafi yawa wannan bai dame su ba. Saboda haka don Allah musulmai su tahi su tsaya tsayuwar mai daka, su tabbatar da cewa sun shiga waɗannan harkoki na gidajen saukar da baƙi. Don me? Don su tsare mutuncinsu, su tsare addininsu, kuma su zanto masu tattalin arziki a wannan rayuwa ta duniya. Daga cikin abubuwan da ya wajaba musulmai su lura da su yanzu akwai kafa gidajen rediyo. Kafa gidajen rediyo da talabijin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a wannan lokaci, domin addinin Musulunci addini ne na wa'azi. Wa'azin nan ana yin sa a fili ne, don abu ne wanda Allah ya ce a faɗa kowa ya ji, wanda Allah ya ɗiba da rabansa sai ya musulunta ya tuba. Saboda haka idan musulmai ba su da gidajen rediyo, ba su da gidajen talabijin, to za ka samu suna da naƙasu, wanda abin da yake talle ba abu ne ingantacce ba. Idan ya fi ka yawan magana, ya fi ka hanyoyin sadarwa, ya fi ka iya hikiman bayani, to sai ka ga an karɓi nasa ba a karɓi naka ba. Saboda haka musulmai su tahi tsaye su tabbatar da cewa sun mallaki gidajen watsa labarai da jarida da talabijin da sauransu. Daga nan ne muke godiya ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa aka samar da wannan tasha ta talabijin a wato ta Afirka, wacce take wannan ƙasa ta Sudan a birnin Khartoum. Muna fata Allah ya yawaita mana irin su a wannan ƙasa da sauran ƙasashenmu na Afirka da sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya. To bayan wannan akwai harkokin majallu, kamar yadda muka faɗa ɗazu, suna da rawa da suke takawa, domin abin da suke rubutawa, idan jarida ta musulmi ce zai yi ƙoƙarin tsare gaskiya da faɗar gaskiya, amma watakila idan ba ta musulmi ba ce sai ga ana ta faɗan abubuwan da ba daidai ba, tun mutum baya yarda har ya zo yana yarda da ƙaryar da ake yi. To bayan wannan, yana daga cikin muhimman abubuwa da ya wajaba mu yi wa musulmai nasiha a nan, musamman matan da suke gidajen aure. Matar da take gidan miji za ta iya yin sana'a a gidan mijinta kuma ta samu tattalin arziki, watakila ta taimaki ma 'ya'yansu da Allah ya ba su tsakaninsu da mijin. Idan mai yiwuwa mijin ba mai samu da yawa ba ne, mata tana gidan miji tana iya yin 'yar sana'arta ta taimaki 'ya'yan da Allah ya ba su ta hanyar karatu da za a biya kuɗin makaranta da sayan littattafai da sauran bukatu. Mata a gida yana da kyau su riƙa yin ɗan sana'a. Kar a rena abin da za a yi. Mace tana gidan miji za ta iya ta yi kiwon kaji, za ta iya ta yi kiwon kifi, za ta iya ta yi abubuwa ga sunan muna da su da yawa. Soɓo ɗin nan da ake ƙuƙullawa ana sayarwa da sauran abubuwa da yake harkoki ne na gida, za a iya aikawa ana saya a gidan, ana samun riba kuma ana samun tattalin arziki. Saboda haka mata musulmai su ma su tahi tsaye su ga sun taimaka don rayuwar ta samu ta yi kyau. Watakila Allah bai ba ku dama kun zurfafa karatu ba, amma Allah ya ba ku 'ya'ya waɗanda kuna so su yi karatu mai zurfi. Idan tattalin arzikinku ba shi da ƙarfi, to 'ya'yan nan fa a zamani irin na yanzu ba za su iya yin karatu mai zurfi ba. Amma idan miji yana yi, matar kuma tana yi da ƙarfin Allah, aka haɗa kai, in Allah yarda sai kaga 'ya'ya sun yi karatu kuma sai a samu albarka a cikin rayuwa. To bayan wannan, nasiha ga masu wa'azi, malamai masu kira zuwa ga Allah. Kira zuwa ga Allah aiki ne na annabawa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya samu yayi, shi ma haka sahabbansa suka yi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ulama warathatul anbiya, fa innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, wa innama warathu al-ilm, faman akhadhahu akhadha bi hadhin wafir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ulama'u warathatul anbiya.
Lalle su malamai su ne magada annabawa. To su malamai su ne magada annabawa, me suka gada? Dukiya? A'a, abin da suka gada shine ilimi. Saboda haka yadda annabawa suka yi aiki suka wuce, to haka malaman sunna ya kamata su yi aiki irin wannan, don su ne magadansu. Wanda duk ya zama abin gadonsa ilimi ne, to babu shakka ya yi riko da rabo mai yawan gaske. Allah ya datar da mu. To da wannan ne nake kira ga sauran masu wa'azi da waɗanda suke malaman addinin musulunci, lallai kar mutum ya zauna a matsayinsa na malami ko mai koyarwa ko mai wa'azi ya zamanto ba shi da wata sana'a wacce yake cin abinci da ita na halal. Don me? Domin idan mutum ba shi da sana'a, ta yiwu lokacin da zai faɗi wata magana yana tunanin abincin da zai ci, yana tunanin me zai samu, watakila a samu karkacewa daga abin da zai faɗa. Amma idan malami ya zamanto ko manomi ko mai kiwo ko mai sana'a ko ma'aikaci ko ɗan kasuwa, to fa wannan malami ya samu makami wanda zai iya tsayawa ya dogara da shi ya faɗi gaskiya tsakaninsa da Allah. Saboda haka kasancewar sana'a ga malamai ba ƙaramin muhimmin al'amari ba ne. Kamar da makaranta a wato shirye-shiryenmu da suka gabata, annabawa da yawa dukkansu suna da sana'o'i, suna da ayyuka da suke yi don su taimake su, don su faɗi gaskiya. Muna fata Allah ya sa an ji wannan nasiha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.